Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya kashi na 19. Hindu, ba zan taɓa komai nasa ba, ba zan iya kauce hanya saboda duniya ba, komai muƙaddari ne daga Allah. Yanda ta riƙe baki. To ke ma dai ba a banza ta barki ba, wato sai da ta kwantar da ke ta yadda ba za ki iya yin komai ba tukunna. Koma dai menene, ni dai ba zan iya yanka ba, ba zan aikata wani abin da zai hana ni kwanciyar kabari lafiya ba. Saboda rayuwar duniya mai ƙarewa, ni dai na bar komai ga Allah, shi zai isar min. Allah ka isar min ga duk wanda ya min cuta, ga duk wanda ya hana ni zama da mijina, ga duk wanda ya raba tsakanin uba da ƴarsa. Hindu, wallahi ba zan iya shirka ba. Ki yi haƙuri don Allah. Zan baki kuɗin da kika kashe. Ba sai kin biya ba. Ai na san me kuɗi kika aura Hajiya Iyami. Ni dai ban tafi gurin wani na ce ya mini tsafi ba, kuma dai ina sana ba zan yi shirka ba. Amma na miki alƙawarin daga yau ba za ki sake jin bakina akan neman taimako ba. Kin yi da ‘yar halak. Ta fara tattara kayanta tana saka a jaka. Amma na ƙoƙarin fahimtar da ita amma bata saurare ta ba, ta fice daga gidan cikin ɓacin rai. A gurin Amma aikata irin waɗannan abubuwan shirka ne. Neman taimakon wani wanda ba Allah ba shirka ne. Yanda kuma tana ganin matuƙar ba sharri suka je nema ba, kuma ba wata ibada suka yi ba da Allah kaɗai ake yi wa, to ba su aikata shirka ba. Fahimta ta sha bamban, sai aka samu saɓanin ra'ayi. Kowa ya kasa fuskanta inda ɗan uwansa ya dosa. Gwaggo ce ta fito ɗakinta, ta zauna a falo cikin yanayi na rashin jin daɗi, domin tana jin komai da ke faruwa. Ai da baki mata haka ba, da sai ki karɓa ki aje, ba dole sai kin yi amfani da shi ba. Kuma abin da bai saba addini ba, ai ba a hana aikata ba Iyami. Ke kanki kin san ruwa baya tsami banza, kuma na tsorata da lamarin matan nan domin ba ta da imani. Gogo, idan na karɓa kamar na yarda ne, kuma idan Kaltuma ba ta da imani ta aikata tsafi, mu ma sai mu biye mata ma'aikata, saboda namiji? Namijin da ko babu asiri zai iya cewa ya gaji da zama da ni? Namijin da zan iya faɗuwa na mutu yau da daddare ya sadu da abokiyar zamana? Ni kan ba zan yarda na zama ɗaya daga cikin matan da Annabi ya ce mafiya yawansu suna wuta ba. Domin farkon abin da ke shigar da bawa a wuta, saɓawa Allah ne da ƙin bin dokokinsa. Duk da haka dai, iya miki nemi tsarin jiki, kuma ki nemi na karya asiri. Ban ce ki yi tsafi ba, amma ki yi tunani. Gwaggo ta tashi ta fice daga falon zuwa harabar gida, amma ta girgiza kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duk saboda kishi zai sa Kaltuma ta aikata min haka? Kuma ta aikata wa yarana? Duk saboda namiji? Ka ɓata lahirarka? Abban Huriya, da ma ban aure ka ba. Ina ma ban je gidan aiki ba. Tana magana hawa yana sako mata. Ta ɗora duka hannayenta a kai tana jin kamar ta buɗe bakinta ta saka ƙara ba tare da an mata komai ba. Gaba ɗaya duniya ta rikice mata, ta rasa ta inda za ta sa kanta ta ji sanyi, ina za ta saka rayuwarta ta ji sassauci. Kuka ta yi sosai har sai da ta gode wa Allah. Sannan ta tashi ta nufi ɗakin Gogo ta shiga ta wanke fuskarta. Ta fito ta nufi ɗakinta da ke wajen falon. Kamun ta ƙarasa ta soma jin gabanta na faɗuwa, irin faɗuwa da bata saba ji ba. A take ta fara ambaton Allah ta shiga ɗakin. Tana taka ƙafarta sai ta ji kamar ta taka ƙaya, da sauri ta ɗaga ƙafarta ta duba. Sai ta ji ma a ɗayar, da sauri ta koma da baya ta fita daga ɗakin. Ta sake saka ƙafarta sai ta sake jin kamar ta taka ƙaya. Ta sake fita, sai da ta yaka sau uku, sannan ta juya kamar ta kira Gogo, sai kuma ta fasa gudun kar ta ɗaga masa hankali. Ruƙayya? Na'am? Ruƙayya ta amsa daga ɗaya ɗakin sannan ta fito. Gani. Dan Allah shiga ki ɗauko min ‘yan biyu. Ok. Amma ta juya ta koma ɗakin Gogo ta zauna. A ɗakin Ruƙayya ta kawo mata su, ta shimfiɗe su akan gadon Gogo. Amma ta ɗauki Hamid ta bashi nono. Sai da ya ƙoshi sannan ta ba Hamad shi ma. Ta kwantar da su, ta kwanta a gefen su, ta kai hannu ta shafa Hamad tana murmushi. Sai hawaye suka zubo mata. A ranar Amma ta kwana cikin tunani kala-kala. Misalin ƙarfe 3 na dare ta ji kamar an tashe ta. Sai ta buɗe ido. Ga mamakinta ta yi arba da rana ta hasko sosai kamar ƙarfe 2 rana. Da sauri ta sauko akan gadon tana mamakin wani irin bacci ta yi haka. Ba ta farka ba har rana ta yi, kuma wani bai tashe ta ba. Goggo! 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 Ta shiga tashin Goggo. Goggo ta tashi zaune tana muzurai. Lafiya Iyami? Goggo, rana ta yi, kalli fa. Goggo ta juya ta kalli ɗakin har zuwa windo. Ita dai dare take gani. Goggo ta tashi ta nufi makunnin wutar ɗakin ta kunna, sai haske ya baibaye ɗakin. A take ranar ta ɓace a idon Amma. Ƙarfe 3 dare ne fa yanzu Iyami. Lafiya kike kuwa?
Gwaggo ta faɗi bayan ta duba agogon falon. Sai dai Amma ba ta ji ba ta ganin komai, sai muryar mutum huɗu da fuska ɗaya. Mace ce mai manyan idanuwa kamar girman ƙwai. Ga baƙin gashi da aka birkita ya yamutse da baƙin tufafi. Wannan na nuna mata yamma tana cewa ki bi nan. Wannan na nuna mata gabas tana cewa ki bi nan. Wannan na nuna mata arewa, ɗayan na nuna mata kudu. Kowa na cewa ta bi nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta yi ta maimaitawa har sai da ɗaya da ke hagu ta miƙo hannu ta buge mata baki. Amma ta yi baya ta faɗa kan ‘yan biyunta har sai da Gogo ta ɗago ta da kyar ta janye yaran, sannan ta fara tofa mata addu'a. Kamin ta fita ta kira Baffa da Ruƙayya. Suka zo suka rufe ta suna tofa mata addu'a, sannan Ruƙayya ta ɗauko Ƙur'ani ta fara karanta mata. Dama daga iya sai Iyamu ne suka yi sauka. Ruƙayya sai ta mai da hankali ɓangaren boko. Bayan saukar Iyamu kuma bata ci gaba ba bayan firamare, domin a lokacin babu hali. Sai kawai ta sa aiki a gaba da kuma karatun addini. Har safe Iyamu bata motsa ba, har lokacin kuma idonta a rufe yake. Gwaggo ce ta fara bada shawara a nemi masu maganin Hausa. Baffa kuma ya karkata ɓangaren asibiti. Wani irin asibiti? Rana fa ta fara gani kamun komai ya faru. Kuma na faɗa maka. Ƙarfe 3 na dare, amma ta ce mun wai rana ta yi. To tunda kun fi sha'awar na Hausan ai sai a yi. Amma dai da mun fara aikata na asibitin. Wataƙila ma damuwa ce ta mata yawa. Damuwa babu abin da ba ta sakawa. Shikenan malam, mu tafi asibitin. Ba da ranta ya so ba aka ɗauki Amma zuwa asibiti. Suna zuwa kuwa aka bata gado, likitoci suka hau duba ta. Sun ɗauki sati, ba su gano komai da ke damunta ba. Daga lokacin aka dawo da ita gida aka fara yin na Hausa. Shiga nan fita nan babu wani canji. Ko ina kuma da abin da ake faɗa musu. Wasu su ce kishiya ce, wasu su ce gamotai, wasu kuma su ce gidan da take da aljanu. Kowa dai da abin da yake faɗa. Tsawon wata 5, Ama ta zama abar tausayi, domin ba ta iya komai sai an yi mata. Haka za a kwantar a tayar, bakinta kuma ba ta iya cewa komai, sai dai ta kallon mutane da ido. Wani ƙarin abin haushi, idan 'yan biyunta suka soma kuka, sai dai a ɗauke su a ciro nononta a basu. Idan suka gama sha a cire su. Haka za ta yi ta kwanciya, idan aka auna kwanciya ta ishe ta, sai a tayar da ita a zaunar da ita a jinginar da ita. Ganin abin ba zai yi ba, aka sake mai da ita asibitin. A lokacin da suka sake bincike, sai suka ce hawan jini ne ya same ta, har ya haifar mata da wannan matsala. Sai kuma hankali ya koma gurin shan maganin asibiti. Haka dai aka yi ta shan na asibiti amma babu wani sauƙi, babu alamarsa. Kusan kullum sai an saka mata Ƙur'ani, wani sa'in kuma Ruƙayya za ta zauna kusa da ita, ta yi ta karatun Ƙur'anin. Bayan shekara 3, a daƙiƙu ma akan samu canjin rayuwa, balle kuma a zo ga mintuna da awanni. Ranaku, sati ko wata ba a lissafin su, balle kuma shekaru. Da yawa an shafa wasu shafukan a rayuwar Huriya, an sabunta wasu, an busa wasu rayuwa. Ta manta abubuwa da yawa, kuma ta karɓi wasu ƙaddarori ta rungumi sabuwar rayuwar da take fuskanta. Ta saba da wasu ɗabi'u da halayya, sai dai har yanzu ta kasa yarda da ɗan uwanta ya tafi ya batta. Ta kasa karɓar wannan ƙaddara, kuma ta kasa manta ranar da aka sanar mata da mummunan labari da har yanzu take ƙaryatawa. Musamman a yanzu da girma ya gina mata sabon ɗaki. A duk lokacin da wani abin daɗi ko aka san haka ya same ta, babu wanda take tuna sai ɗan uwanta. Idan wani ya tsangwame ta a gida, mai buɗe hannayensa ya tare mata faɗa take tunawa. Ranar da suka yi kandi, idan ta kalli dama da ita, ba ta ganin ƙawayenta sai ɗan uwanta. Babu daren da ba ta mafarkinsa, babu sallar da ba ta addu'ar dawowarsa. ‘Yar ƙaramar takarda ce a hannunta tana shafa rubutun da tuni ta daɗe da haddace rubutun. Hawaye yana jiƙa kumatunta. A ran da take maimaita karatun, ta ja numfashi da ƙarfi ta ɗaga kanta ta kalli madubin da ke gabanta. Wata mace ce zane a gaban madubin mai tsananin kyan sura da kyawun halitta da haiba, mai fari da yalwar gashi kamar 'yar Ethiopia. Gilashin da ke mata garkuwa ya ƙara mata kamala. A natse ta lumshe ido ta haɗiye yawu a hankali. Huriya, kina ina? Jiran ki fa ake. Ta buɗe ido da sauri, ta buɗe durowar madubin ta saka takardar ta rufe, sannan ta miƙe tsaye ta share hawayenta. Ta ɗauki mayafin abayarta ta yafa a kanta, sannan ta nufi ƙofar fita da saurinta. Tana buɗe ƙofar momi na buɗe tata. Don haka kankace kwabo, Huriya ta sauke idanunta ƙasa. Ta tsaya a jikin ƙofa sai da momi ta sauka, sannan ta sauko ta fice daga ɓangaren. Tun kamin ta isa ɓangaren, ta fahimci kowa ya gama, domin babu mota ko ɗaya a ɓangaren Hajiya Kaltume. Cikin zulumi ta ƙarasa ta shiga falon, sai ta ga ko ina wayan babu kowa.
To dama waye zai tsaya jiranta, ita banza a banza. Yauwa ‘yar a baya, dama komai ke ce a baya. Kowa ya tafi, ke kina can ɓoye. Yanzu za ki fara ƙaryar biki san sun tafi ba. Dama ina baƙin ciki zai barki ki tafi abin ‘yan uwa. Hasada ai ta gama cinye ki. Ta ɗago ta duba Hajiya Kaltuma da ke sakowa tana jifanta da kalmar da ta faɗo bakinta. Huriya ta riƙe hannayenta. Kana kallon fuskarta zaka san kalaman Hajiya Kaltuma ba su mata daɗi ba. Sai dai ta saba jin waɗanda suka fi sama daga bakinta ko na ‘ya'yanta. Babu abin da yake sabo a gare ta yanzu. Ɗaci kuma ta bar wa zuciyarta. Ta juya jiki babu ƙwari da zumma ficewa, sai aka turo ƙofar falon. Kyakkyawan baƙin saurayin nan mai matuƙar cikar kamala da mazantaka ya shigo falon fuskarsa ɗauke da murmushi, bakinsa kuma ƙunshe da sallama. A take Hajiya Kaltuma ta washe baki. Maraba da Fadil, yanzu ake tafe? Eh, ina wuni Hajiya. Lafiya ƙalau, ya aikin? Alhamdulillah. Har ya zauna, Huriya da ke tsaye ke kallo. Bai ɗauke idanunsa ba sai da ta miƙa masa gaisuwa da muryarta mai matuƙar sanyi. Ina wuni? Kamar dama gaisuwa yake jira, sai ya ɗauke idansa bayan ya amsa ya kalli Hajiya Kaltume. Hajiya ce ta ce in zo in ɗauki Kairi, ko bata samu mota ba? Hajiya Kaltuma ta ɗanyi shiru kamar mai tunani, kamun ta ƙarasa sakowa ta amsa masa. Eh, amma ta samu ɗaya daga baya, sai dai ko idan za ka ɗan leƙa ne. No, dama akwai inda zan je, saboda Hajiya ne kawai ta matsa, shi yasa na zo na kai ta. Amma tunda ta samu ai shi kenan. Ya miƙe tsaye, Huriya ta ɗan kalle shi tana jin kamar ta ce masa ya kai ta, kuma bata isa ba, domin Hajiya Kaltuma na tsaye a falon. Ko da ma a ce ba ta gurin, abu ne mai wahala Huriya ta iya roƙon abu. Ba za ka tsaya ka sha ko ruwa ba? Huriya, ka masa ruwa mana. No, tafiya zan yi ai. Sai fa ka sha, zauna mana. Da nan da gurin Hajiya Fati ai duk ɗaya ne. Duk gidanku ne, kunya kuma na me? Baya son yi mata musu, don haka ya zauna yana murmushi, kamar yadda ita ma take murmushin. Huriya ta nufi hanyar kicin, bata jima ba ta fito riƙe da goran ruwa da kofi. Tana ƙoƙarin ajiyewa ya miƙa hannu ya karɓi goran ruwan ya bar mata kofin. Kamar ya san burin da take da shi a zuciyarta sai ya tambaye ta. Ke me yasa biki je ba? Ko biki samu motar ba ne? Ta ɗaga masa kai a hankali kamar wadda ba ta son motsi. To mu je in sauke ki. Ta juya za ta kalli Hajiya sai ta juyo Hajiyar na faɗin, a'a haba, ka tafi kawai gurin aikinka. Ai ba ta yi niyyar zuwa ba ne, shi yasa ta ɓuya sai da kowa ya watse sannan ta fito. Kalma ɗaya bata isa ta masa ba a cikin kalaman Hajiya Kaltume, don haka bata ce komai ba ta sauke kanta ƙasa. To wataƙila ba ta son shiga mutane ne, na lura ita daban ce. Zan iya sauke ki? Ya ƙarasa don yana son ya ji amsar ta, sai ta ɗaga masa kai ba tare da ta kalle shi ba ko ta kalli Hajiya. Domin har ga Allah, tana son ta je birthday party ɗin na Kairi da ta haɗa da graduation party ɗinta. Hajiya na gode, zan aje ta sai na wuce. To Allah ya kai ka lafiya. Ya wuce gaba, Huriya ta bi bayansa, har lokacin kanta na ƙasa. Hajiya Kaltuma na watsa mata rara, kamar ta fusgo ta mata duka haka take ji. Suna ficewa ta tashi ta nufi sama. Doye da take son yin sauri ba ta iyawa, saboda jikinta baya barinta ta wala yadda take so. Tana isa bakin ƙofar ɗakinta ta kai hannu ta tura ƙofar ɗakin. Za ta shiga sai ta ji kamar an tura ta. Haka ta tafi su ta faɗi ƙasar da ciki. Subhanallahi, ta faɗi sannan ta yunkura ta tashi zaune, tana jan ƙafa ta isa bakin gadonta. Ta zauna daga zaune, ta duba ƙafar da ke mata mugun ciwo. Ya haka abu dai kamar an turo ni. Ta latsa cinyarta da ke cike da tsokan nama, tana rantsa idanu saboda zafin da yake mata. Ƙarar wayarta ne ya ɗago hankalinta, ta kai dubanta gurin da wayar take. Hajiya Fati ce a layi. Ta kai hannu ta ɗauka, ta danna fikin ta saka a handsfree. Ta aje wayar a kan gado. Huriya. Tun da suka fita daga gidan, idanta na gurin titi da motocin da ke zirga-zirga. Fadil ma bai ce mata komai ba. Kwarjininta ya cika masa ido, ta yadda har ya kasa tambayar ta gurin da zai kai ta. Kallanta ma sai yayi da gaske yake iyawa. Shi ma ƙasa-ƙasa. Ya yi ƙanwa ta huɗu da ita, amma ya samu kansa da jin nauyinta. Wataƙila don Salaha ce, ko kuma saboda tana da kyau ne irin mai cika idon nan da haifar da nutsuwa. Ko kuma saboda tana ƙarama ne, ta yi ƙanƙanta ya ja ta da hira. Ganin suna ta dawowa hanya ɗaya da suke tafiya, ya sa ta ɗago ta kalle shi. Sai ya mata ɗan murmushi kaɗan. Ban san event center ɗin da ake fatin ba. Ke Candy Event Center ne. Muryarta ta fito a tsakanin leɓenta masu laushi guda biyu. Ok, ya ci gaba da tuƙin. Bayan kamar minti 10, ya sake yin magana ba tare da ya kalle ta ba. Yaushe za a yi naki birthday ɗin? Ta yi shiru kamar bata ji shi ba.
Ko an yi? Ba a yi ba, amma ya wuce. Shekarar ki nawa? Bata ce masa ufan ba har suka isa gurin ya faka motarsa. Ta buɗe za ta fita, sannan ta ce 19. Ya bi ta da kallo har ta fice. Na gode. Ta rufe masa mota a hankali sannan ta nufi hanyar shiga, tana tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Tana isa gurin masu aikin tsaron ƙofa suka tare ta. Ina zuwa? Ciki. Ina katinki? Sai a lokacin ta tana da taji kai da ƙawayenta suna magana gate pass, amma bata mai da hankalinta ta karɓa ba, ganin ita ɗin ta gida ce. Yayata ce take biki a ciki, bana buƙatar gate pass. A'a, gaskiya ba za ki iya wucewa ciki ba, sai da gate pass. To ko za ka taimaka ka kira min ita don Allah? Ki kira ta da waya ki mana. Ba ni da waya, amma za ka iya ara min taka? Har ya kamar zai hana ta, sai kuma ya ciro ƙaramar waya sai ya miƙa mata. Nan ba Yasir ta saka ta kira shi, bayan ɗan ringin kaɗan ya ɗaga. Hello, yayana. Yana jin kalmar yayana ya san cewa Huriya ce. Huriya, wayar waye wannan? Na wani ne, na zo gurin birthday ɗin yaya Kairi ne, kuma ba ni da gate pass, shine suka hana ni shiga. Kin faɗa musu ke ƙanwata ce? Ya aka yi ma ba ku shiga tare da su ba? Eh, na faɗa musu, sun riga ni zuwa ne, da na ji sanda Namra take min magana, amma ko da na fito ma har sun wuce, sai wannan ɗan Hajiya Fatin ne ya kawo ni. Zan kira ta ta fito ta shiga da ke. To yayana, na gode. Ta katse kiran ta miƙa masa wayar. Na gode, Allah ya saka da alheri. Amin, ya amsa sannan ya mai da waya aljihu. Ta rungume hannayenta ta ɗan ja baya kaɗan tana kallon ƙofar. Can ba jimawa wani matashi ya fito yana tambayar masu gadin ina wadda ke tsaye. Ga ta can, ku barta ta shigo. Wuri yana jin haka ta nufi gurin. Gai ɗin ya kalle ta sama da ƙasa. Shigo. Ta cire ƙafa ta fara taka ta shiga ciki. Dim light ne ko ina sai sauti ke tashi. Dan daga yanayin samari da 'yan matan da aka tara a gurin, za ka fahimci ba biki ne na masu mutunci da sanin ciwon kai ba. Kusan ita kaɗai ce take sanye da abaya, amma duka ƙawayen Kairi suna sanye ne da English ways. Wasu ma kansu babu ɗan kwali, tsabar wayewa da rashin tarbiyya. Ga Kairin can. Gayan da ke take mata baya ya nuna mata yayarta. Huriya ta ɗaga kai ta kalle ta, tana sanye da wata riga kamar 'yar Yahudawa, kanta babu ɗan kwali. Gashi ya sha gyara, an zuba mata attachment har gadon bayanta. Makeup ɗin da aka yi mata ya ƙara mata kyau, gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Mamaki ya sa Huriya buɗe baki tana kallonta. Ba ta san wayewar Kairi ta kai haka ba. A ranta take ayyana yadda Yasir zai ci ubanta idan a ce yana gurin. Mu je ki ganta. Ta jiyo ta kalli gayan. Ta san idan ta je ba mutunta ta Kairi za ta yi ba. Wataƙila ma ta gwasale ta a gaban mutane. A'a, ba sai na je ba. Ok, to mu je ki zauna. Ta kalle shi kamun ta kalli gurin da ya nuna mata. Sannan ta fara takawa. Da kansa ya ja mata kujera ta zauna. Ta ɗan ji kunya abinka da wanda bai saba ba. Ba wai bata saba zuwa birthday ba, amma ba irin wannan ba. Kuma wani namiji bai taɓa ja mata kujera ta zauna ba. Na gode. Ba damuwa kyakkyawa. Kina son shan wani abu ne? A'a, na gode. Ta ɗauke kai tana kallon yadda ƙawayen Kairi ke ta takawa. MC na zuba mata kirari kamar wata amarya. Me yasa kika saka abaya? Baki san birthday za a yi ba? Ta juyo ta kalli abayarta. Na sani. To me yasa kika sa abaya? Ta yi masa shiru kamar bata gurin. Idonsa na kan wuyanta zuwa ƙirjinta, domin wuyan abayar mai yankan V ne da ke bayyana ƙasan wuyan mutum. Wani abokinsa ya kai masa duka yana dariya. Shegen kaya, ashe kana nan ka ɓoye. Wace wannan? Gayan ya kalle shi yana murmushi. Sabuwar ƙawata, ina tunanin ƙawar Kairi ce. Ƙanwarta ce. Huriya ta amsa masa da kanta sannan ta tashi ta bar tebur ɗin, ta nufi wanda babu kowa a kai. Ta zauna tana ba idanta abinci. Bata ankara ba, ta ji ana mata magana ta dama da ita. Sai kuma kika gudu? Tsoron mutane kike ne? Na ga kin kasa sakewa ma. Me ya faru? Ta kalle shi ta ɗauke kai ba tare da ta ce komai ba. Sai ta ji hannunsa a fuskarta yana ƙoƙarin jiyo da ita. Da sauri ta bige hannun ta miƙe tsaye. Me haka? Akan me zaka taɓa min fuska? Ya ɗaga kafaɗinsa. Fuska ce fa kawai. Ta yi kwafa ta juya za ta bar gurin. Sai ya dariya ya miƙe tsaye da gangan ya riƙo hannunta. Shi dai kan ta masa kyau, kuma ya san ƙawarsa Kairi. Ba zai yarda duk wadda ta zo fatinta a yau ta ce ba a saba riƙe hannunta ba, domin kusan rabin 'yan bikin duka suna riƙe da hannun junansu ne. Saboda wasu dama suna cikin soyayya ne, wasu kuma sababbin haɗuwa da juna ne.
Kuma ƙawayensu, runguma ko riƙe hannun juna ba komai ba ne a cikin tim ɗinsu. Ya kike yanga 'yan mata, saboda kina da kyau ne? Ji tai kamar ta tsinka masa mari, sai kuma ta ji ba ta da wannan kuzarin. Kar ka sake taɓa ni, ni ba irin sauran matan da suke nan ba ne. Me ya bambanta ki da su? Saboda kina da kyau? Ta masa banza. Abu mai muhimmanci ma Huriya bata cika son amsa shi ba, balle na banza. Ya ɗan ciza baki yana murmushi. Shikenan, zauna ba zan sake ba. Bata zauna ba, ta bar masa gurin, tana ta raban ido ko za ta hango wanda ta sani ta zauna kusa da shi. Shi ma dai bata ce masa komai ba, ta ƙara gaba, ta inda kai da za ta hango ta ko za ta samu su ɗaga mata ƙafa. Kai jama'a, lallai wannan baiwar Allah kina ganin ƙalubale kala-kala. Oh. Su Fadil manya. To ga dukkan alamu dai, abin da Hajiya Kaltuma da Hajiya Fati ke shirin ƙullawa ba lallai ne ya faru a kan ‘yar tasu ba, tunda na fuskanci Fadil yana can yana wani hange ne. Wai ni ina soja ne, wanda ya wa Huriya alkawarin zai nemo mata Hammad? Ko ya Huriya za ta karke a wajen wannan fati? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.